Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. ‘Yata lafiyar ta ƙalau, babu wanda ya isa ya mata allurar mahaukata. Babbar magana, a karon farko mahaifiyar Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi magana a kan kama mata ‘ya da aka yi, ana neman a yi mata allurar mahaukata. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bayanin ku saurara daga mahaifiyar Murja Ibrahim Kunya ɗin, ku ji abin da ta bayyana a dangane da kama ‘yar tata wato Murja Ibrahim. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko mahaifiyar Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi magana a kan kama mata ‘ya da aka yi aka kai ta asibitin mahaukata, ana nema a yi mata allurar mahaukata. Ita a yanzu haka ta bayyana cewa ‘yarta lafiyar ta ƙalau, babu abin da zai sa a yi mata allurar mahaukata. A yanzu haka ga cikakkiyar maganar mahaifiyar Murja Ibrahim Kunya ɗin, ka saurara ka ji abin da ta bayyana. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
Sunana Hadizatul Kubra, mahaifiyar Murjanatu Ibrahim Kunya. Ni ce nan mahaifiyar Murja, ‘yata an kai ta asibiti, an ce ane mata magani. Na ji na ɗauka na yadda an kai ta asibiti.
Wani asibitin ne?
Asibitin Nasarawa. Sai jiya abin da ya taso, sai aka yi mun waya aka ce in maza maza in zo, tana kuka da ranta za a kashe mun ma ita a taƙaice. A guje na je asibitin Dawanau, na tadda ita tana kuka, ni ina kuka, ita tana kuka, muka rungumi juna. Na ce ni kuma ba na buƙatar a yi wa 'yata allurar mahaukata, don kwa 'yata ba mahaukaciya ba ce.
Su suka ce za su yi mata alluran mahaukata?
Na ce musu wai wannan asibitin na ina ne? Ji nake asibitin mahaukata ne aka ce. Ina ce to me dalilin za a kawo min 'yata a yi min allurar mahaukata?
Ba kya ganin misali wannan abin da take watakila za su iya cewa ko da akwai dan wani abu?
Sun tambaya, na ce 'yata ba ta da komai, 'yata lafiyar talau, ita dama tun tana ƙuruce ta haka ta taso da barkwancinta, kuma haka take barkwancinta. Mun ji kishin kishin a nan asibitin suna cewa Murja ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan maganar tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji inda ta dosa, haka zalika ka ji abin da mahaifiyar Murja Ibrahim Kunya ɗin ta bayyana. Kamar yadda a yanzu haka ta bayyana cewa ba za a yi wa 'yarta allurar mahaukata ba, domin kuwa ita 'yarta lafiyar ta ƙalau. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa daga ganin Murja ba lafiyar ta ƙalau ba, ya kamata a binciki ƙwaƙwalwarta duba da irin abubuwan da take gabatarwa. Amma mahaifiyarta ta bayyana cewa ita dama tana da barkwanci, tun tana yarinya haka take. A yanzu haka maganar da muke muku, mahaifiyar Murja ɗin ba ta bari an yi wa Murja Kunya wannan allurar ba, sakamakon ganin yadda ita ma Murja Ibrahim ta bayyana cewa ba za a yi mata allurar ba, inda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna ta maganganu a kan Murja ɗin. Haka zalika ka san cewa a yanzu haka sanadiyyar Murja Abba Gida Gida ya fara samun targaɗa a jihar Kano. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan wannan lamarin da ya faru a jihar Kano tsakanin Malam Aminu Daurawa da kuma Abba Kabir Yusuf, sakamakon abubuwan da suke ta wakana a tsakani, kuma ba komai ne ya jawo haka ba illa kama Murja da aka yi da kuma wasu abubuwan da 'yan Hisba suke gudanarwa. A A yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan maganar da mahaifiyar Murja ta fito ta yi? Kai kana ganin cewa ta fito ta bayyana hakan ne kar a cutar mata da 'ya ko kuma don wani abu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.